To madalla masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan fage na kaddara ko ganganci. Ga wanda yake sha'awar shigowa wannan shiri zai iya kiran mu akan lambar waya 08165358751. Baby Nice ke tare da ku kuma har yanzu babu na tare da bazawari. Bazawarin mu mun ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri da fatan ka ƙara shigowa cikin ƙoshin lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
A wancan shiri da ya gabata wato mun tsaya inda aka ce ka fito da kayan abinci. Ka fi fito da kayan abinci, ka ji za ka fito da dangin su madara, kayan shayi kenan, waliyin ta ce a dakata sun gani daga nan. To daga nan menene ya faru kuma?
To daga wani lokacin shi uban yari shi ya kira ni a waya ya ce zai neme ni. Da ya ce zai neme ni wata ɗaya, wata biyu, a na uku ni ma kurin su nake jira tunda ni ga kalmar da
Inda aka zancen kayan abinci na hasu da aka kwashe wannan watannin.
Eh, bai neme ni ba.
Lalle wannan neman yayi nisa.
Ina zaune ina zaune ƙofar shago na a cikin abokanai na, kurin neman da aka yi min shine kurin shi aka kawo min takarda ta in hizba.
To.
Na karɓa. Ba ka ni ba ka takardar ce ta ban haushi ba, kurin da ina zaune a cikin jama'a mun kai kusan mu 10.
Ana hira.
Ana shira a halin wani ma ba daga cikin ma mutum ɗaya ne wannan babban abokin na shi ya san halin da ake ciki. Wannan takardar da aka kawo min suka ce lafiya.
To.
Na ce wa ya kama wannan takardar? Suka ce ai matarka, aka ce matarka ce ta kaka gun yan hizba. Ce to shikenan ba komai. Na je wannan kiran nan ranar da suka sa na je. Da na je suka ce kai ne, ita mata je kai ne mijin wani, ce ni ne mijin wani.
Mijin wani ko mijin wanci?
Mijin wanci.
To.
Ina zuwa suka ce to sun ce ka tura ta gida tsawon wata 3 baka bibiye ta ba, ita ta ce a wannan matsayi take.
To.
Ya ce ta je gida tsawon wata 3 tabbas ni ma ban san a matsayin da nake ba tunda gani ga mahaifinta shi da ya ce zai neme ni. Sai ya ce to aka ce akan me ma ta je gida?
Sai ka faɗa.
Sai na ce eh akan matsalar in ta fita zan mata faɗa ne. Haka ne? Yarinyar ne ta ce ke saboda me yake fita? Saboda me yake fita?
Eh.
Wannan in hizba suka fara mata faɗa. Da suka fara mata faɗa sai suka ce to yanzu ai haƙuri komai ya huce ku koma. Na ce a'a ai ni ban san in dai akan wannan ne ai bai kamata ni a tunani na ba wai sun mun ne dan kyana, amma dai bai kamata ai ban yi abin da za har ma a ce an kawo ni nan ba. Amma ni ina wata tambaya guda ɗaya. Amma gashi nan gani ga ku za ku ji tambaya da zan mata. Na ce ke auren so muke da ke ko na kiyayya?
To.
Ke ta ce auren so ne. Na ce to auren so ne, ke kin san irin soyayyar da muka yi a baya, na ha'ince ki ne ko ni mun ha'inci wani kafin mai aure? Ta ce ba wanda ya ha'inci kowa. Yadda da kowa shi yasa ma Aka yi aure ko?
aka yi aure.
To na ce to amma waye ce ta sa ki kika je kika yi allura? Ni yanzu wannan alluran nan ban yarda da ita ba, ni a wannan hukuncin kika je kika yi allurar ba tare da shawara ta ba.
Kai tashin tashin.
Eh, na ce ni yanzu ina buƙatar wannan abu, ina buƙatar wannan abu. To ana da na ce ina buƙatar wannan in san wannan abun nan. Eh, yan hizba suka ce ke ya aka kika je kika allura? Ai wannan ga ya tattana ko ta ce wannan duk yan hizba ne ya ce duk wacce ta saki kika alluran nan wallahi ba ƙaunar ki take ba. Ba ƙaunar ki take ba. Ita ba ita yanzu ba ga ɗanta nan a baya bai kuma yanzu haka akwai wani sa a gida. Saboda me zaki je?
Kuma ita bata samu ciki ma wannan lokaci.
Bata samu ba. Saboda me zaki je zaki wannan abun nan? Suka yi mata faɗa. Shikenan she an ce ta dawo shi a wani lokacin mahaifina ya ce to ba komawa yanzu ba, a ba da kwana 3 ya gaya mahaifinta ku je ku kuma yi mata faɗa. Da aka je muka dawo gida muka zo da mahaifina muka shawarta. Shi mahaifina ce shi yanzu gaskiya tsoron yarinyar nan yake ji.
To.
Shi bai san a wanne nufi ta ɗauke ni ba. Me ya ci gaban aure shi tsoron ta yake ji. Kar ta zo ta sa ni a wani halin.
To.
Ana son ma a samu zuri'a da kai.
Eh.
Ko da za a rabun to kuma wannan ma tun a gidansu ma ga harkar da aka dora ta.
To, in ji mahaifinka.
Eh, da muka koma gurin yan hisban nan shi mahaifina ya ce an mata faɗin sosai, an mata faɗa sosai.
Eh.
To, ita yarinyar nan ma ta nuna ita ai ba za ta dawo ba.
A gurin?
Eh, da ta nuna ba za ta dawo ba, shi yan hisban suka ce to shikenan shi ki biya shi komai. Sai ta ce to ni kuma zama a cikin irin magana da rashin kunya.
To.
Ni kuma zaman da ni a gidan shi na nawa ne?
Ta ce.
Eh, shi ne hizban suka ce ke ki rufe mana baki. In kin ga da matsala daga nan mu tura ku kotu. Da an rubuta takarda za a tura mu kotu, na ce a dakata, ni gaskiya ni a harkar kasu lokacin wajen lokacin babban sallah ne haka. Ina harkokina. Ta ce ni magana gaskiya akan ni wannan matsalar ban da lokacin zuwa kotu.
Ka ɓata ma lokaci.
Ni ba zan bari ni ya ɓata min lokaci na ba a zuwa kotu.
Ni ban da wannan lokacin, ba zan ni duk wanda ma ya cuce ni ya ji shi ya cuce ni shi da Allah, amma ni da ba zan shari'a a wannan yanayin ba. Dan ni a yanzu wannan zuwan da na uzurrukan da na bari na zuwa na taho suna da yawa.
Ka bari ka taho.
Ka ce to shikenan. Sai aka ce to ya an biya shi komai.
Eh.
Aka ce an biya shi, an biya ni komai. Aka zo aka yi lissafi a gurin, sai babu mu ya ce a dakata, za su je za su shawara.
To.
Da muka je muka shawara, babu mu ya ce ba za a biya komai ba. Ni ma ya ce ai ya ce ni a lissafi na kurin a basu. Ba shegari muka kuma dawo gurin hizban nan, muka ce kurin a basu, sai hizban suka ce a'a, ai wannan gargaɗi ne da jan kunne.
To.
Sai an karɓa. A lokacin nan suka haɗo abin da suka haɗo suka kawo. Ina ji bai wuce 30,000, bai wuce ma ina 30,000 ne da wani abu, na manta yanka.
To kai aƙalla ka kashe nawa auren?
Aƙalla ina na kashe kamar 450 zuwa 400.
Eh. Da lefe da kuma.
Eh, dan iya sadakin ma kaɗai suka bayar.
To.
Da suka bayar aka karɓa, na rubuta takarda na bata a gurin. Da na bata takarda ɗaya ne mata.
Saki nawa ka mata? To.
Da na bata takarda suka zo suka ibi kayansu da abin da ya rage a gurina aka ba komai, aka ba su ba komai.
Wata nawa kenan aka yi auren? Duk wannan abin da sakin da komai a wata nawa aka yi?
A wata 3 ne.
Duka wannan abin da aka yi.
Eh, A wata 3 ne.
To.
Da suka tafi, aka suka ibi kaya suka tafi, shi ta kuma kira na a waya. Da ta kuma kira na a waya tana ta gaya min maganganu iri iri kala kala kala, sai na kashe waya ta nace ni fa yanzu ni bai cancanta ma ni in ga kiranki a waya ba. Saboda abin da yasa nace bai cancanta in ga kiranki a waya ba, kwata kwata mun riga mun rabu.
Ba ku da alaƙa
Ba mu da alaƙa. Kuma
Kuma sai da ku raba ta da ciki ko wani abu?
Eh, lokacin da muka rabu babu. Idan tun ma kafin mu rabu, wannan zaman da ta yi a gidansu da akwai da tuni su a gidan ma za a yi mun magana.
Haka ne, eh, da an maka magana. Haka ne.
To haka aka zo aka rabu, suka ibi kayansu suka zo, bayan wannan lokacin shi ta yi dama.
Na abin da ta yi.
Ina abin da ta yi, ta kira take cewa shi yanzu na san an cutar da ni.
To.
An zalunce ni. Na ce kurin ki ji da kurin ki ta yin addu'a, ta abin da ya faru kare Allah ya zaba. Na gaya mata haka. Na ce shi kuma da ke gani komai daga Allah ne.
Haka ne.
Allah haka Allah iya zaman ki da zaki a gurina kenan. In kuma Allah ya zaki iya dawowa bayan da zami.
Dole a dawo.
Dole a dawo. In kuma Allah ya baki dawo ba zaman kenan, haka za ita rayuwa din iya macen da zaki aura, namijin da zaki aura. In ɗaya ne a rubuce ki a gurin Allah, in ma biyu ne, in ma sama da haka ne a rubuce ki a gurin Allah.
Haka ne.
Kuma ni ma nan haka.
Eh.
Na gaya mata haka. Don haka mu yi haƙuri, duk abin da ya faru alkhairi Allah ya mana zaɓin shi.
Na'am.
A wannan lokacin ta kashe waya, bata kuma kira na ba, ni ma ban kuma kiranta ba. Ana wani abun nan kuma ya riga ya huce da rabuwarta da kuma yin wani auren Allah a kashi ma kuma a cikin ƙanƙanin lokaci.
Ta yi.
Ni
Kai ka ƙara wani auren.
Shi wata ƴar uwanmu sun zo wani suna nan sun manta waya.
To.
Ito wacce na waya ta bin da ta manta wayan nan, shi aka kira ni a waya aka ce wance ta manta waya, ya za a zo a kai mata? Ina ce to ba matsala, ai ranar juma'a ina da aure, ina zan je ɗaurin aure a unguwar. Zan zo zan karɓa.
Sai ka kai mata.
Eh, in aka ɗaura aure a masallacin juma'ar zan wuce zan kai mata. Da na zo na je na karɓo wayan nan da daidai ran juma'a, na je na kai mata wayan nan. Bayan na kai mata bayan na kai mata Eh, ta biyu kenan ba.
Ta biyu kenan. Network ne ya haɗa ku ko in ce salula.
Eh, da na je na kai wayan nan gidansu ba, daman yar uwa ce.
To.
Da na je da na kai wayan nan, to ni kuma gaskiya kafin a wannan lokacin wannan abin da na yi amfani da shi ni har na ji ina son ta a zuciya. Wannan mutunci da tsakaninmu da muke yi sosai da sosai.
Kamar ya wani ai ba mu san wani mutuncin ba ne.
Eh, mutunci Na yan uwantaka.
Na yan uwantaka?
Za ta kira ni za mu gaisa ko haka ni ma ko in na je gidan ba wulakantawa ba komai.
To. Eh, za a haɗa a gaisa.
Za a haɗa a gaisa.
Na'am.
Kuma ina kiyasi da wani abu da ta yi min a bikina na farko.
To.
Wannan abun da shi ya zo na mun a zuciya, ni na ɗauki abun nan har yanzu abun da ta min na tuna abun nan a zuciyata. Ina jin sanyi a wannan abun nan.
Me taimaka?
A wannan lokacin bikin na farko wani tukuici ta ɗauka ta ba.
Ta baka ɗan hasafi ta baka.
Eh, eh. Ni wannan abun na ji daɗin shi.
Ka san ai kyauta akwai daɗi.
Eh. Ta ɗauka ta na je na kai mata wayan nan, da na dawo gida bayan magariba shi na kira ta a waya.
Eh.
Da na kira ta a waya shi na kashe ma, da na kashe na haɗa ta da wani abokina.
Eh.
Da ya haɗa ta da wannan abokin nan nawa, ya gaya mata duk abin da yake faruwa, duk abin da yake faruwa.
Kana son ta.
Eh, ita ma dai abin da a wayar da yake nuna min yarinya na fita ga cikin wani yanayi fa.
Na soyayya ka?
Ita kurin tana jin kunya ta ce ko eh ko a wannan ne, ban sani ba.
Eh.
Da aka yi hakan.
To amma wane, to ai mu ma za mu so mu ji wane yanayi ne wannan, na soyayya ne ko kuma na rashin jin daɗin kafirta kana son ta?
To gaskiya wannan dai ban sani ba.
Ah.
Ban da amsa wannan saboda shi ya ce ta shiga wani yanayi.
Bai kuma kwatanta maka yanayin ba.
Eh, shi da kunya ya ce ta shiga cikin wani yanayi kamar tana jin kunya ne.
Yawwa.
Ko nauyi take ji haka ne.
Ta ce eh.
Eh.
Amma da ka samu karɓuwa.
Eh. A wani lokacin sai suka gama in kira sai suka wa shi da ita akan zan kira ta bayan isha.
To.
Ana sallar isha kwa.
Ka rangaɗa mata kira.
Sai na kira ta.
Za ka fara sabuwa soyayya.
Eh. Eh. Sai na ce kun ji kin ji yanda muka yi, kun ji yanda muka da abokina, na ce eh.
Eh.
Ya kuka ta ce eh, ta ji duk abin da ya faɗa ba matsala. Na ce ba matsala eh, ba matsala eh. Aka tafi a haka. Aka tafi a haka ƴan kwanaki sai na zo na sanar da mahaifiyata. Sai take ce ai ta wannan abun ma ta fi kowa munna.
Tunda tuna mai na da.
Eh, ita ta fi kowa munna, wani lokacin ma da ka je waje gwara ta gida. Ta fi kowa munna. To da yake amma ita bazawara ce.
Ita wannan ɗin.
Eh.
Kai ma ai kaga lokacin bazawari ne kai ma.
Eh, haka ne.
Ayo, to ai ta ce lokacin duk kuna jika.
To da aka yi hakan aka zo shi aka fara magana biki har aka sanar da mahaifina.
Na.
Sai mahaifina ke cewa ba wata matsala in dai an tabbatar an yarda da abubuwa uku na yarinya na dan ni yake gaya ma. Sai na ce me abubuwa uku? Ya ce tun daga ɗabi'unta.
To.
Ya ce da mu magana iyayenta mu ba mu da matsala da su.
Tunda an san su.
Eh, ɗabi'unta, iliminta, kuma ya yanayin mu'amalarta da kai, tana son ka ko dole kai mata. Sai na ce a ni ba dole ne mata ba. Ya ce eh.
Da ka je zance, misali, kafin ka je zance mahaifinka yake maka wannan ko bayan ka je kun yi tozali da ita?
A bayan na je.
To da kuka yi tozali, ka ga alamun soyayya da ƙauna a ciki?
Eh.
Ko kuma ka ga alamun tirsasawa saboda ɗan uwanta ne kai ba yadda za ta yi maka kara, wanne ka gani daga ciki?
Eh, gaskiya ko ita ma face to face.
Eh.
Kafin ma in zo kan magana, akwai magana ta gaya min kusan ni bata nuna min haka ba, amma ita a zuciyarta hakan ne.
Da aka yi to ka leƙa zuciyar kenan.
Ita a zuciyarta haka ne, akwai furucin da ta gaya min kafin zan zo kan magana.
Eh, to shi kenan.
Da ta gaya da muka yi wannan abu da ita, aka zo aka sa ranar za a kai kuɗi, aka je aka kai kuɗi, aka ce duk abin da ake ciki lokacin biki in ya zo za a sanar da ni.
To, ba ku kuka sa lokacin bikin ba?
Eh, a mu muka ba su dama kurin, muka ce duk lokacin da ya musu su sa.
Eh, su sa.
Eh, tunda ni kurin su nake jira a wani lokacin a shirye nake. Ana zuwa ina bana garin nan ma dan wani ina Yobe.
To,
Shi aka kira ni aka ce bikin nan Juma'a ta sama sati 2.
aka sa.
Eh, na ce to Allah kai mu, Allah ya rufa asiri. Da na dawo aka a duk shirye-shiryen da za a yi aka yi. To a wani lokacin nan kafin bikin matsalar da muka dan fara dinga dan fara samu da ita a maganar sadaki.
To,
Ita ta ce sadakinta 50,000 ne.
sadakinta na bazawara.
Eh, ni 50,000 na ce ni kuma maganar sadaki wannan ba hurumin ki ba ne ba.
50,000.
Abin da nake da shi shi zan yi.
Shi za ka yi.
Eh,
Wance na farko nawa kai na budurwa?
wacce na farko 40,000 na bayar.
Eh. To, ita kuma za ka yi ƙari a kai kenan.
Eh, sai nake cewa a'a ni abin da ne niyya shi zan yi.
Za ka ba. Eh.
Wannan abin da ne niyya shi zan yi.
Na.
Babbar abin da ya dinga bamu matsala a wannan lokacin nan akan ire-iren su ma da irin wannan ita kuma daga kuɗin gyaran jiki zuwa sadakin nan kafin bikin.
To.
Aka zo ɗaurin aure na ce ni fa ban da dubu ba za a samu 50,000 ni a gurina ba.
To.
Abin da nake da shi zan ɗauka zan bayar kurin. Aka zo ɗaurin aure aka biya sadaki 20,000.
20.
Eh, da ta zo ma ya shi ta nuna ita tun ma kafin ɗaurin auren ita darajar ta ai ta fi 20,000 ma sadaki.
To. Eh, ya take da kuma kai ka fahimci cewa darajar ta hakan take, tunda kai misali kai ka san ta, ka taba ganin ta, ka zauna da ita. Kuma ka san darajar ta ta wuce haka za ka gaya mana.
To ai duk darajar ta daidai ruwa daidai tsaki.
Haka ne.
Ba zan kai kaina inda Allah bai kai ni ba.
Amma ka san ta cancanci 50 ɗin, ka sa ko da ka gani ka ce mata a bata 100 ma. Wata a bata miliyan 1, wasu gida ma ake ba da wata mota, ya danganta.
A sosai ma.
Iya shagalinka, shagalinka iya kuɗinka ko?
Eh, ni a wani lokacin abin da na yi amfani da shi kurin ni abin da nake da shi shi na ɗauka na baya.
Eh. Eh, ba wai ka baka duba wannan.
Eh, dan ni ba ruwa na duk girman duk darajar ki da abin da nake wannan darajar ki ba kuɗi ne, ba kuɗi ba ne ba.
To.
In darajar ki tana zuciya ba kuɗi ba ne ba.
Ba.
Kuɗi ba ne.
Mutunci kamar yadda na gaya miki wani abu da ta a baya, a ki ga wani shi ma daraja ne ko ba ba kuɗi yauwa aka zo.
Eh, daraja ce. Eh. Abin da nake so da kai, so nake ni ka amsa min wannan tambayar.
Na.
Da gaske in ka ba da 50,000 ba laifi a kanta?
Ni a wani lokaci duk macen da aka ce zaka aura ba 50,000 ba, duk abin da ka ɗauka ka bata matsayin sadaki ai baya yawa, baya kaɗan.
Eh. Na'am. To.
To ni a wannan lokacin na so ta amfani da wannan abu.
Eh, na cewa da kuɗin zaka ba da.
Eh.
Kuma daraja ta kai haka.
Ko nawa ni fa na bayan in je zan auri mace.
Eh, ai baka amsa min ba.
Wannan amsar ba zan baki ita ba, saboda menene? Ni in zan auri mace in ya kai in ina da miliyan 1 sadaki zan iya ɗauka in bata.
Eh. To mun san da muka ajiye ta ma sauraro wannan gare ku mu ɗora.
Da aka yi hakan aka zo aka yi biki.
Na'am. To.
Da aka yi biki sati ɗaya dai lafiya lafiya, sati na biyu ana bikin wani abokina da yake muna irin wasa na mafarauta haka.
To.
Sai na je gun wannan farautar nan kuma da yake shi ma ya ban gudunmawa ya ɓata lokacin sosai lokacin biki na daga ɗaya daga natan har na wancan ɗin.
Wanda aka yi na.
Eh, da na je kamo irin rakiyar angon nan zuwa a gama wasa zuwa abin da na kai 11 ban dawo ba.
Na dare, eh.
Eh, da na dawo na same ta a gida. A wance lafiya?
Lokacin ta kauta nawa? Tana amarya?
Sati biyu fa.
Eh, ka zo kai ma ka tattara da ƴar amaryarka.
Eh, ya ce wance lafiya, me ake a gidan, mene miki? Ya tashi ta fito daga ɗakin ta koma falo. Sai dai shiru ne nake ayyana nake cewa to ni kuma ina Allah ya jarabce ni kenan.
To.
Kenan Allah na gode maka. Ta koma wannan ɗakin sai da kuma bi ta yi shiru na ce wake wancan magana fa nake miki fa. Me haka ne? In laifi ne miki yake ga mun ga laifin ne miki, menene a ciki? Shi in baki haƙuri. In kuma wani kuskure ne sai mu haɗu mu gyara. Kurin kalmar da ta fito daga bakinta. Allah ya isa tsakanina da kai. Na yi da na sanin auraka.
To.
Ka cuce ni, ka ji ka rabo ni da gidan iyayena. Eh, ka rabo ni Allah.
A sati 3.
Eh, a sati 2.
Sati 2.
Eh, Allah ya isa tsakanina da kai. Ta dinga min wannan kalmar. Ban ji komai ba wannan lokacin haka ya tashi na ji hawaye yana zuba a idona.
Ah, ka ce kai ma babban mugyambo ne.
Da na ji wannan hawaye nan yana zuba a idona.
To, hawayen na me, na soyayya ne ko kuma na kalaman da aka yi?
Kurin ni na ɓacin ran yau a kalmar da bana taɓa tunanin za su iya gaya mun yau gashi tana gaya mun. Da ta gaya mun hakan na ce to na hawaye nan da ta nake zuba ta gane.
Da kake zubarwa. Daga baki, daga idan mafarauci.
Eh,
Ya kama mafarauci to ya aka baka yi dauriya ba.
Ai
Mun san cewa kana karawa da su zomo, su giwa, su ya sunan wannan abin na dawa.
Gada mazo.
Su gada. Ya to ka gani. To amma yau gashi mace. To ko da yake macen aka ce kenan dai.
To ai To ai shi na baki wannan amsar.
Mu To bari ita.
Ai jeji daban, mace daban.
Haka ne.
Duk sarki ko sarki ne za ki gan shi a gari gahi da kwarjinin shi gahi da abun, amma in ya shiga gida Sai yanda hali yayi.
Eh, sai da hali. Wato a raka tsinci kanka.
Yana a nan na tsinci kaina.
To mu je zuwa mata iyayen duniya.
Da aka yi ta ga ina yin wannan kukan nan shi ta zo ta fara rarashi na. Dan Allah ne haƙuri.
To. Eh.
To abin yana so samun zuciya haka a ranar nan na kwana ban yi bacci ba, nake wai wance ce yau take gaya ma wannan magana.
Ta ce maka za. Amarya guda.
Abin ya tsaya mu a zuciya. Ce ba komai. Gari ya waye na shirya na fita. Abu dai kamar kwana biyu kamar abu dai kamar ya huce. Sai ta fara kamun wa'insu buƙatu wanda ma ni zan ce ma kamar zaka iya ko zaka iya yin su ma ko ba za ka iya yin su, amma mutunci in ma kana da shi mutunci don wani lokacin zan iya yin su. To amma ni mutunci shi zai sa na yi.
To, masu sauraro ga shiri ya ɗebo tafiya kuma ga lokaci yana yin halinsa, ina ga ka za mu karkare wannan shiri. Wala ala sai a shiri na gaba za mu ƙara haɗuwa da ku. Kwa iya kiran magami sha'awar shigowa wannan shiri domin ba da labarin sa akan lambar waya 08165358751. A madadin abokan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Baby Nice nake cewa ma'asala.